Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina muku sallama ta musulunci. Ni ne naku Honorable Ufailu Sani Shekwarere kan Voice of Zongo kan IBG Studio. Yau ina nan ga ni da wani honorable gentleman, Maka Maka. In fact, na tambaye shi wanga ban san ma'anar shi ba, Maka Maka. He's a content and a skit creator. Kuma he's well known. And recently he's been nominated as a promising personality of the Al Khair Award Organization. And we are here to have a discussion, ask him something about his work and how he got nominated by the Al Khair Award Organization. So, salamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Rashid Muhammad Maka Maka.
Na.
Ina son ka introduce kanka first of all to the viewers, listeners, so we'll take it from there.
Okay. Kamar ka sani, suna Abdulrashid, aka Maka Maka, don't watch me what TV, makiyi ba Allah bane. A tamfoni na me an ŋmaŋmati ŋmaŋmati, mopi mopi.
Okay.
Da ka sani cikin daga Mamobi bakin gota.
Okay.
Now.
Oh, okay. To, Maka Maka. Maka Maka. Ya aka yi ka samu wanga suna? Kuma rantin ka abin da na ji cikin na tafin ya nyame. Mati mati, you know, ina to ji vibes nan da kyau.
Maka Maka ni wani ne da na fara blogging tun ba kawo TikTok ba, tun kan Facebook. Ina kan Facebook ne, malami wo, sarki wo, kowa in ka yi abin da bai dace ba, ina fito ni faɗi.
Masha.
Sa cikin fadiwa nan, shi na ga no, okay, bari in sa ma page na ga suna as Maka Maka, domin komai na faɗi maka, ban ɓoye maka. Isa cikin kuma no, akwai wani guy kuma unguwanmu, kutukule ne. A min gafara, yana son shaye-shaye. Sa ana, iza ka mai, a ce mai baruka, shi ce bai bariwa. Shi ce kai ma mamati mamati. As Maka Maka na nawa kenan. Mopi mopi na kuma cikin irin mu kenan, mu Busangawa bisa.
Oh, okay.
The same as Maka Maka na nawa kenan.
Oh, okay.
Isa cikin, to, shi akwai sister mu cikin gwamnati ta yi ciwo lamarin kidney. Na ma fira about, kamar about 12 years ago kenan.
Oh.
Eh.
Ba yau ba.
Ta ciwon kidney. To, ana kama to, a fito da ko Abdulrashid kan media, bari ya fito neman taimako ya ba wannan bauyan Allah. Those time na fito, na nemi an samu over 500 million.
Wow.
Yeah.
That's very interesting.
Those time. To inda jama'a ka fara kira ni kenan, in nemi taimako na ba mutane, ina neman taimako na ba mutane.
Wow.
To, one day ina nan shi wani malami ya call na Facebook call. Ya ce mini, "Abdulrashid, muna follow ka, muna jin ka. Amma ka zo ka ji ma duniya, ka zama yaron kirki, ka kiyaye malamai." Dama daki fira na min kenan. Tun wani lokaci shi na bari attack malamai.
Wow, that's very interesting. You know, the story is getting nicer. Shi sa, how do you call it? Kana tun da ka bar attack maluma, still kana address issues da ke faruwa cikin zango.
Eh, na ce lamarin zango, shi yan zango.
Kai kuma dan zango Masha.
ne. Ni ma dan zango ne. Haka nan ne. Kuma sometimes ina address issues da yawa da yawa. Da ya zamani lamarin aure, lamarin yaro da bai jin magana. Abin ke go on cikin society mu dai, ina address shi. Amma most of ina lamarin taimakon nan fa. Kuma the reason why da lamarin address issue na na zo na bari ni. Cikin ni wannan Mamobi, I'm the first guy nake fito kan media, nake neman taimako, nake ba bayi. I'm the first guy na zama blogger. I'm the first guy nake raise over 1 billion, 900 million, ina taimako bayin Allah.
Wow.
Ni ne the young guy da ake zuwa ƙofa na, matan aure, marayu, sisters, brothers, ake zuwa ƙofa na, ake neman taimako, a ci shi abinci.
Wow.
All from my pocket. Ba wani sarki, ba wani MP, ba assemblyman ke zuwa wurina ya tambayi kamar Abdulrashid, ina ke samun kuɗi ke ba wa daga bayin Allah. To, akwai wani yaron da Baban shi kenan duniya. Amma umman ta gudu ta bar yaron, ta bari mai driver ne. Isa sometimes bai yana control yaro, sa nake control yaron nan. To one day ya je bayan gida cikin gutter unguwan, bakin gutter kenan, shi aka hadari daga airport. To ruwa ya daga tun airport yana zuwa. Ruwan ya daga baban nan ya wuce da shi. Shi akwai wani samarin unguwanmu Matata. Shi ne namijin unguwanmu. Aka cire wannan baban aka kai baban polyclinic. Baban nan amma still ya mutu. Aka bar gan yaron nan for a month. Na bar jin batun shi, dan ji na wurin cikin gari. Cikin gari me yake yin wurin nan, shi ya fara shan kaya.
Ayyo.
Na ce kaya powder. Dan ji kuma wani an kama shi an buga shi har karye, kawo shi daga Ridge, ina kwance wurin nan ba kowa zai taimake shi. Shi aka faɗi mini cikin phone kamar akwai yaro bakin gutter daga Ridge. Ya kakkarye ba mai duban shi. Na ce okay, ba damuwa, bari na ɗauki lori in je, sai na je wurin na gan kamar shi ne. Na ce ya za a yi, ba kuɗi ne za a duba shi. Ina da 3000 cikina, sai na cire na ajiye kamar a duba shi. Sai na ajiye wani kuɗi kamar a duba shi nan. Kafin bar Ridge in zo bakin gutter na samu call kuma daga Kumasi kamar akwai mai ciwo kuma wurin nan. Aka neman taimako over mun karya kamar 200 million. Kuma ni na taimaki bayan na taimaki mutum na kare, ka samu lafiyanka, kuɗin da sauran ina baka ne. Shi an ajiye phone, the world is big. Wani ya gani program ne mai kamar sabon program shi send kuɗi kan wannan sa still na keep wannan kuɗin nan. So from Ridge to home, home to Kumasi, from Kumasi to Techiman, duka yan ciwon nan nawa ne. So that forget about that boy. Isa ina gida sai ga boy na ya zo gida, ce amma Mahmud ka zo gida, wai eh an kore ni, wai kuɗin na ka ce ba damuwa, to bari mu bakin magani. Sa cikin bakin maganin nan ya fara samun kashi kaɗan kaɗan, na lock shi wuri guda da kujeran shi nan. Ashe yana cikin fitowa kuma yana zuwa yana shan kaya.
Oh.
To na yi ta yin sake shi bai yi. Shi na bar sai kama wani yaro, shi yaron Allah da na kiwon shi. Yanzu haka an taimake shi ya shiga Turai, yana Dubai. Shi Mahmudu nan yana cikin go round cikin community nan kaman na ci kuɗin shi, na ci hannun shi, na ba shi warning several times about months ago. Na ba shi warning tape still bai ji ba. To bro, zuciya ba kashi. Sai na bi shi wani ya cire hannu kan shi. Kuma bugu na buga shi nan kuma faɗin gaskiya bai dace ba. Ni kai na regret. To wannan cikin bugun shi na yi video aka post kamar Maka Maka na bugun wani disabled guy.
Wow.
The media, topic of the day. Aka zage ni, aka zage mana, aka zage babana, aka zage aunties na, kowa na. So as for abin ke go on community mu, ni Maka Maka na kama kaina. Sai because yan zango wasu ɔmo ne nkaeɛ. Ani ne dukan nan na mistake guda. At least a call na zama na min fiye da kamar Maka Maka kai ga bai dace ba. Amma sha kafa life kaina ana zagi na. So about community mu da kanshi nan, ni na bari. So yanzu an zo ana lamarin gay, lamarin stop the drugs, lamarin titi, a jihar city duka ruwa. Wannan duka na yi about 4 years ago or 3 years ago, na wannan fada duka na kare. Ba wanda ya support na. Yanzu bore sake yi. Isa lamarin gay ga fito na magana ba wai Maka Maka gay ne. Da ban fito na yi batun drugs ba wai Maka Maka yana sayar da drugs. Da ban fito na yi batun titi ba wai na support opposite of, because na tun wannan fada about 3 years ago. Yanzu wasu kuma ke yi.
Wow, that's very, very interesting story on Voice of Zongo. You know, ba ka samu stories in zangonnin mu aka in ba kan Voice of Zongo ba. And I'm very, very happy to share, to listen to this story, share with my colleague here. To, na bari ka san kaman ba Zongo ni kaye, amma Alkhair Award wa kaye. In dai yau mutanen da kake ma fada ba su tuna da abin da kai musu ba, shi wani organization ya ga abin da kai ya nominating ka, it's a plus.
Haka ne.
Shi yasa na ce wannan ya encouraging ka, ka continue aikin ka, ko dai you still want to lay back and watch what is going on?
Na gode. Award ganga na ce kaman sun tun gani abin nake yi from way back.
Sure.
Sannan aka nominate na, sannan abin ga ya faru ganga. So I've make my mind that yanzu haka in alheri ya zo mini, ko mai ciwo zo mini, in zan shi na cikin Nima, Mamobi, 441 New Town, I'm not part of it. Ba ruwa, ba na cikin. Kuma na ne kamar kowane musulmi duka, Na cire hannu kan mai shin nan. Shi wani babban malami na, Sheikh Abdulrazak, da yake hutuba, shi ne mai wani tambaya ce, malam mutum ne da yake alheri ma zangoniyan shi. Alheri zo mai ina faɗi wa shi wanda ya yi mistake aka zage shi. Wai Maka Maka, wanga tambayan makin nan nawa yake. Amma kaka bari wanga lamarin continue. Shi ya bi ni fira batun lamarin annabawa, what they go through. Shi ne kamar okay, na ji, na continue. As at now nake zama ganga, ina da yaran marayun da nake duban su kamar 30, 30, 30 na duka from my pocket. Iza min ƙarfi, shi in one of two calls shi in ba su. Isa gobe haka ina da zuwa ne raba books da kayan school in ba wani school daga Alajo. From my own pocket money.
Then I would say ba abin da za ka iya ka bari ba ne. It's within you.
Haka ne.
Shi sa I will see that abin da ka bi cikin nan is challenge that you have to face and then you move on. Kuma ma I think that challenge will strengthen you. Ya bar ka yi ƙarfi da more, ka kuma samu kwazo ka yi aikinka da more. Shi sa I will want you to continue. That's my opinion anyway. To continue. Sannan earlier, na mai it was just a comedy. People see it as a comedy. Don that's how it is portrayed. Shi sa, is it a comedy ko dai you use the Maka Maka nan through comedian channel so ka entertain at the same time kuma to address issues in our zongos?
Okay. Na ce kamar zan daga lamarin zango nawa ne ya so dokin address wanga issue ganga. Zango izan wani fara sayar da Indomie. In ka ba na sai Indomie nan fa, wani kuma na buɗe, wani kuma na buɗe. Mai shi nan bai iya yi o. Bai da wannan planning nan, amma izan wani ya buɗe nashi kamar new business, wani kuma na buɗe other one kuma. So gari na buɗewa, gari na wayewa, ido kuma na buɗewa. Isa na feel kamar ina kaman ba, ina da viewers, ina da yan ji na. What about in nemi young people ko young girls, mutane suke da wannan talent nan, in promote su, su kuma a ji su. Shi ne na create sabon kuma TikTok kuma Maka Maka Skits. Shi ne fara, ina kuma act wannan kuma yana kara, yana like, ina act wannan kuma yana kara kuma da comedy kuma yana kara kai. Yeah.
Oh, okay. Okay, shi sa kana da account da kake groom yara. Na that it's a very
Ga good products, ga guda kuma, ga guda wanga ya cikin products na.
Oh, wow. That's very good thing you are doing. Shi sa na tambaya, wani irin issue specifically kake address in terms of malumma, sarakai, da wani issue specifically kake address? Kana zagin su ne? Kana musu batun banza ne?
Zai kuma kai ni baya kuma kenan. Oh, gaskiya ne. Ka gan sarakan mu sometimes ke cikin zangonayyan mu. When it comes to aure, daurin aure, suna gaba gaba. Sun karɓi sadaki, sun karɓi sadaka, sun zama sun ji su kare. Amma idan issue gidan aure ne zo, ba ga wani sarki ne ke zo sai gaba ya address issue nan. An zama daura aure a kare, sarki ne bai san sunan angon nan ba, bai san sunan amaryan nan ba. Yana shirye na karɓi a kare, ya wuce. Issue ya zo, bai fito yi magana. Duk lamarin ne faru da Yasir, da ya fito lamarin titi mu gangan da aka ji mai ciwo ganga. Ba wani sarkin da ya fito sai kai Yasir ya mai fada. So na ji, na ga wani sarki ya fito kan air. Yana ce kaman shi sarkin wani kaza, shi sarkin wani kaza. Shi ke barin fito. Ce mai kaman no, ba matsayin ka ke ba. Ba sai ka fito ka ci fans ba. Ga me ke go on cikin society mu. What about ka fito ka attack wannan issue nan?
Sure.
Ta wurin malamai kuma, na ce kaman those time nan, na ce kaman wannan time nan hankalin mutum bai wani girma kan ba, mutum bai da advisors, mutum bai da mai saya mai. I don't know, ban san zan put maganar nan ba. A min gafara. Ni ko ni na ce kaman ni Ahli Sunna ne. Ni Ahli Sunna ne. Kasa akwai Ahli Sunna, akwai tarika, akwai kaza, kaza, kaza. To, izan malamin tarika ya fito, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, shi in fito in attack wannan malamin nan.
Ce min kamar to kaza kaza. Iza wani kuma ya fito ya taka malamin sunna, shi in fito ce kamar kaza kaza kaza. So wannan abin nan ne shi wani malamin tarika ya fito ya call kan Facebook. Ya ce, "Abdul Rashid, muna follow ka. Ka so ka jima duniya, ka zama yaron kirki, ka kiyaye malamai." Amma bai ce malamin tarika ko Shi'a ko sunna ba, wai in kiyaye malamai. Bro, ni zama nan ganga, I'm a person da nake son advice. Tun da ya faɗi min wannan maganan nan, shi na kiyaye wannan ababen nan duka. Shi ce, okay, bari in kama wurin neman taimako. Marayu, manni, babanni, wanda ba su da shi.
Oh, okay. Wow, that's very, very interesting. Shi sa, shi before nan, skit ka na based on religious sects. Kuma wannan na kawo division cikin zangon nan. So, shi sa na tambaye ka, company ka don yanzu haka you are a company on your own, yeah. Shi sa baka da advisors da suke nan su ce, okay, skit mun ga, gashi, in ka je shi tangent da ya kawo haka, ko in ka je shi haka ya kawo haka. Baka da council da kuke zama ko dai yanzu kake form wayannan type of?
Allah ya maka albarka, brother.
Amin.
Wai sɛ wotɔ ho yareɛ na wo ne ho aduro.
True, that's true.
In kana kunyan faɗi wani magana kuma yana cin ka ne.
For sure.
Ka zama hmm, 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 amma yana cin ka.
Sure.
Tun da na fara lamarin nan ganga, ban da wani advisor.
Wow.
Mantar sanin content na ma, abin ma nake yin gama da kanshi. Taimakon ganga, ba wani babba, ba wani malami.
Then you are strong.
Ba kowa, ba MP, ba assemblyman da ya zo ce Maka Maka zo, kagan kaza kaza, ishi kaza, akan bai shi haka, ba kowa, brother.
Wow.
Ba kowa. As at now ke ba fira ganga, MP mu ni ya fushi da ni. Me zai fushi da ni? Maka Maka matsayi na bai da ni da fito ya kai kamar ni NDC ko ni NPP ne. Domin ana kawo min taimako na taimaka bayin Allah. If yi neutral ne. Aka min taimako, ana min kuɗi, ina zuwa wurin other party B, in ce mai kamar to, ana min taimako a taimaki bayin Allah. Party B na min story. Na je wurin party A, shi party A shi ya bani kuɗi. Shi zan ba wannan bayin Allah. Wannan party A ne yana bani $100, $200, na taimake bayin Allah. Kuma lokacin election ne. So I have to come outside and talk. Ga party A, ga kuɗin da ya bani, bayin Allah.
Definitely.
Yasa kaza, kaza, kaza ne. To, shi aka samu cikin society mu, mutane mu aka fita baya.
Label ka.
Aka ce ma party B kamar yanzu Maka Maka party A ne.
That's it.
Shi party B ne, shi ya bari ya fita lamari na. Shi na ce ya fita lamari na, kamar ba tun na mai na support ne, bai support na.
Na understand.
Yasa Zama nan ganga, as at now, ba fariya bane, ba bugun ƙirji bane.
Sure.
Yanzu na kama ana shigo cikin wani lamarin taimakon nan. But what I did, abin da na aje, ba wanda ya aje, da na ba su society na.
Sure.
Matan na ba su maza da suka yi aure 15.
Wow.
Mata na ba su maza suka yi aure 15. Maza na ba su mata, mata na ba su maza, maza kuma na ba su maza suka yi aure kamar 10.
Wow.
As at now, ina da matan da suke nan kuma suke neman maza. Ina da maza masu neman, suna nan kuma. Duka na yi.
Wow. Wow.
Kuma ka san Allah, up to now, they are in the marriage home. Yeah. Before in baka, in ka ce mani, I have to go into you, in tambaya da ke sannan in connect kun baku.
Wow.
I do a lot.
Single-handedly.
Ni kawai.
Wow. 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 You know, these are the kind of people we need to promote and need to talk to and listen from in our Zongo community. Muna da mutane haka cikin zangonninmu. Kamar yadda na faɗi ɗazu, ni da wata sister muna fira, Sikira. You know, muna da mutane cikin zangonninmu. And people like this, in ba sun fito sun yi maganan bakin su ba, ba ka san kamar suna nan. Kuma akwai wani trend cikin zangonninmu da yake wani, na yi fira da Rashid, wani Rashid yaron Madina. Wai akwai wani pull him down syndrome. Pull him down syndrome cikin zangonninmu. Mutum na tashi, mutum na so ya yi wani abu, shi ana jan shi ana kawo shi kasa. Bar mu desist from
PhD kenan. PhD, pull him down.
It will help us, trust me. Bai fa mu bar mu sa hannu domin it's very interesting, don in dai mutum na ya ma unite koko ya hada aure maza, man, it's a serious person. Very, very, very serious. Then that person need to be celebrated. Shi sa wallahi ku bari mu tashi mu push kanmu cikin zangonnin mu. I'm very, very serious on this. Basu wallahi na ji daɗin fira da kai. Shi yasa on this note, Alhair Award ya nominating ka as a promising personality, and I'm thinking category da suka sa kan nan is top notch and it is very, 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 very important, very good da aka saka cikin wannan category. How do you make of it? Ya kake gani kaman yau an ce kai ne the one of the an saka cikin promising personality nomination nan? How do you feel?
Da na ji da aka call na farko a ce kamar ana neman picture na da suna na, amma an nominate na kaza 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 ne. Faɗin gaskiya, wannan ranar nan ina ci abinci ne, shi abinci ne fita rai na gaba ɗaya, ban ci abinci ne kuma ba. Because
Na jin daɗi ko ba rai? Alright.
Still kuma da na gani kaman gaskiya ne, abin gaskiya ne, ga flyer na fito, ga flyer na fito kaman gaskiya, kaman an nominate na. To wani ranar da kanshi wife na din da dan bata kuɗi abincinta, da na samu alert na duba kaman gashi an nominate na, wallahi kuɗin na ajiye ma mace bata ajiye min canji ba. Because ban expect ba, ban believe ba. Har an yi an gani, ashe ana ji na kenan.
For sure.
Alhamdulillah.
For sure.
Na ji daɗi kuma kun bani ƙwazo move on a biki, so I'm too happy.
Very good. That's very interesting. Kuma ni da kaina I endorse that. Kuma I assure you kamar na vote maka, kuma I'm sure platform Voice of Zongo IBG Studio mu kuma mun promote. So insha Allah ka je gaba ya fi haka domin it's very, very important and also very, very commendable. Na ce kai family man ne.
Yeah.
Ka yi aure?
With four kids.
Ba joke ba ne.
Four kids.
Ba joke ba ne.
Yeah. One boy, three girls.
Ba joke ba ne.
My first born 15 years.
What?
Yeah.
Shi dai
Suna zuwa CJ. CJ term muna biyan 1,600, the three of them. Imagine, bro.
Ba joke ba ne. And you have a very, very serious social life. So how do you combine this life, this busy fatherhood life with your family life and then your social and humanitarian impact activity?
For me to conclude everything, for me to just beat around the bush, sai in ce maka kaman ba Allah ne. Because in na tashi da safe, kuɗi nake cire in ba matana da yarana da amarai, young amarai, sisters da babanmu suke zo ƙofa na, suke buga ƙofa, ba mijina ya je aiki, bai bar mana kuɗi ba. Diyana wai kanshi. Bro, from Monday to Friday, kuɗi nake cire nake ba matana da yan waje, in ban ma karya ba, thousand, almost about 1,600. Every week. 1,600. Har ya zo ma wani san gidana, har ma na buɗe ƙofa kuma waje kuma ta one side, in ban da shi, if in fita ne, in bi wannan ƙofar nan ne.
Kafi MP.
Yeah. Ne kai yaran school, ne kai yaran school kuma ina bin shi ta Majesty Bureau na wurin nan. Isa dina mana kudu kaman bi wurin nan. Ina sake hanya ne bi shi ta Accra Station nan ne. Har mani da yawa an gane mini ma, wallahi. Ana za gane har gaba a stop moto na. Allah ka biya ni umma ko an mara kice maka baki da shi, bro. I feel to cry as now I'm talking to you right now. Ni ka biya ni kamar ce bai da shi. Cikin da mai zuba cikin Ka biya ni ne.
Sai ga jikinka duka ya tashi.
Ifin baka ne. Last kuɗi na baka.
Allah ya kara ka. Allah ya kara. Komai ya fine. And I'm very, very, very excited. No wonder aka nominate ka. And I'm telling you, from here now, trust me, changes ya zo domin I'm very hopeful kaman new things are Going to happen.
Inshallah.
And in fact, it is happening.
Inshallah.
Yes, kuma very soon, inshallah, sakiya zai zo. With that being said, kana da very busy life to the extent ban da sure ma MP unguwanka an dame shi yadda.
Oh, serious? Yeah.
I'm very sorry, viewers. You know, the conversation is very Yeah, it's very, very interesting.
No, what I say is true.
Shi sa, yanda kake address issue, it's more like comedy, like joke, like, sorry, not joke per se, but comedy is very funny. But there is seriousness in the laughter. Shi sa, way forward, ya kake duba za ka evolve shi? Na san yanzu haka kana da TikTok account, kana da young chaps da kake grooming su. How do you see yourself evolving next time? Wanda yanzu an nominating ka, which means yanzu there will be seriousness eye on you. Mutane sun duba ka, shi wane ne. How do you get evolve? Ya kake tunanin ci gaba cikin skitin ka da contentin ka?
To, kamar kan da faɗi kan wai sautin mu yariya na wannan wani duro. As at now, nake magana kan ga. Ni mai school ba. Na ce mai school ba, ko class 1 ni man zama ba.
What the? Wow.
Yeah. Ni ko class 1 man zama ba. Isa ya bari lamarin school nan nike ci na. Isa.
To amma yau it seems like achievement ka da ways ka ya fi wanda ya yi school. Kuma it's more impactful ma than wanda ma zan ce ya riƙa degrees and PhDs. You seem more.
Haka nan ne.
Yeah.
Akwai wani su boys unguwa, akwai wani boy unguwa da before na ja shi ya zo kusa da ni. Muke zuwa rounds lamarin taimakon ga ina sorting shi out. Shi ya zo ya kama kanshi. Na samu na biyu kuma shi ya kama kanshi. Amma ni my problem is yanzu haka nan ga, ina so wanda ya handle mini media handles na. Yanzu wannan na yin cika, na yin register TikTok sabo yanzu haka nan ga. Na yin fita, na yin manta.
Wow.
So kuma na cikin note na. Ni ba komai ina neman wanda yake da ilimi ya zo kusa da ni. Komi na yana yi mini. That's my all problem na kenan. Isa ya bari domin wannan ababen nan ya bari manyan push kaina. Manyan push kaina kuma nan ma mutum alheri duka ina end with bad name. Wanda suka zo kusa da ni suka da ilimin na ce muke zuwa muke ababe. Sai su kama kansu gefe. Sai su manta da ni. Bayan na ba sun san
Terrain nan, ya gan gist nan, what's going on.
Yeah.
Me shi samu kanshi.
Shi ja kanshi.
Ya ja kanshi.
Amma ni abin da ke gani in suka sai kan tudu ma ba su ga wannan.
That's very true, of course.
Ka understand na?
It's your vision.
Yeah, so ni problem duka kamar ina son wanda zai understand na, ya zo kusa da ni. Ya zo kusa da ni, ya handle mini ababe na. Mu je nan ga, aha, wai me, sign mini kaza, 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 kaza. Problem na kenan.
Wow. So, youth Zango, kuna ganin, kuna jin abin da boss ke fadiwa. You know, there's a chance, there's way za mu iya mu help junanmu. Isa in kana da ilimi, yaron Nima, kana unguwan Zango, wani ka san ka iya ka contribute kotanka cikin lamarin ga don it's a huge cause. Da yake in dai kana ciki, mutum ma guda aka feed mutum guda ma cikin ƙoƙarin ka ma, wallahi ladan ka ma ban da sure ka iya ka contain shi. And it's a very good idea. To why not ka employ instead of maybe a jawo mai shi a kawo kusa ana yin kaman brother brother? Okay, na employing ka, these are the rules and regulation of aiki na. Ka tashi ka yi haka, ka yi haka, ka yi haka. Ka gan sometimes, maybe saboda farin zuciyanka ko yanda kake da open, in ka kawo mai shi, in mai shi samu liberty ka gwada mishi gaskiyan aiki komi, mai shi gan kai, shi yayi kamar okay, yanzu haka na fi ma boss na, bari in je in yi abin da na ga dama. Okay, why not? Yanzu dan employ ne.
Aiki na ga rules and regulation, ga abin da nake son a yi. Shi sa mai shi ya zo aiki ne, ba ya zo ya mannu da kai kaman yaya, kani, brother brother. Don brother brother shi ke kawo mai shi ji daɗi, shi yana neman hanyar shi ko wani abu haka. Why not haka nan?
Farko yaron da na bari zo kusa da ni, wannan yaron nan akwai wata mata da take unguwar ta yi ciwo bayanta. Doro ya fito bayanta. Ana neman 900 million. Wannan 900 million nan, ya dan raise wannan kuɗin nan? Sai na faɗi kan media, na raise about 500 million. Still bai kai ba. Shi na fara fi sabilillah tun store bakin guta har cikin Nima Market. From Nima Market na cikin Accra Tudu. From Tudu na yawo cikin Accra duka. Na raise over 1 billion. Kuɗin da nake, that's 100,000.
100,000 cedis.
100,000 cedis with coins on it. Sai yaran da suke bin bayan muke yawo duka, ina ba mutum duka 100 Ghana. Na 100 Ghana, 100 Ghana, 100 Ghana. Sai dai na muka samu wannan kuɗi, muka fito da kuɗin nan zuwa kasa. Guda ina feel kaman ba, no, once kuɗin ya fito dai, in bai samu kura ba, ya samu wani kaman 20 million. Kan shi kenan o. Ashe nufin shi kenan o. Muka je Korle Bu, aka duba mai ciwo na, aka yi kuma aka kare. Na spend over 6,000,
60,000.
Na spend. Sauran 400 something million. Da zanne na kawo bani. Na ga gama, shi na kai na ba mai shi ne kaman to, mom, tun da kin lafiya dai, I have the video. Tun da kin lafiya dai, ga sauran 400 million da zanne da coins, karɓi ma. Shi na ba matan nan. Can you imagine that? Da za ne matan nan ta bani only 2,000 Ghana at least. Ma, cikin 400 million, diyana, ki ba ga 10,000. Because ina da yara. Shi ma ta man 20,000, 2,000.
2,000.
Shi na karɓi to na 2,000 na fita waje. Nan ana aikin fi sabilillah, wallahi dai kuɗin na sa cikin aikin masallaci. Na ce cikin kuɗin na ba boys nan. Isa wannan lokacin da ni kamar ma mutum rounds nan ina tanya na ababen nan. Ina sassa kamar ma kuɗin nan na bashi da yawa. Shi kama kanshi. Shi wuce. Na samu yaro kuma da zan groom shi. Yaro nan na san shi. Kan media na san shi. Shi wannan comedy comedy nan no. Sai cikin comedy nan shi kuma shi ana cikin, ana zuwa tambaye shi kuɗin abinci. Shi fito ci kamar ma, oh, bayin Allah, ni ba mai kuɗi ba ne. Sai kuma yau kuma ta mana kuɗi. Da na ga wannan video, ji kamar kai yaron gaskiya ne. Na taɓa ganin cikin dare, shi da mamman shi da baban suna share titi. Suna tara kasa. Shi ya ce kamar, ah, me ku tara kasan ku da shi? Wai inda suke an kore su. Amma da su, an ba su wani sabon lungu da su gina, ce su yi kwana. Gobe safe su zo. Da suka zo, na siya musu block, na siya musu kasa, siminti aka tara da aka kare. Na kuma fito na nemi mai fi sabilillah. Over 20 million, 200 million na bashi. Shi ne kuma zo kusa da ni kuma muke cikin hey, hey, hey kuma shi kuma kama kanshi kusa da ni. So I feel like they are close to me to know who I am. Like, su san kaman ni wane ne. Na nake samun access na. In mai shi ya gane, shi mai shi kuma kama kanshi. So for me to employ them or for me to call them duka, the same issue nan nawa ne. So ina roƙon Allah kawai, Allah ya kawo min wani mai tsoron Allah kawai wanda zai stick da ni kawai a kare.
Wani mai tsoron Allah ya zo.
Insha Allah.
This has been Voice of Zongo on IBG Studio. All right. Oh, mai gida, in fact, firanka ya touch na. Ya bari ma dan veered off the main Targeting ko main issue da muke menga, muke discuss.
target.
Na san you are a nominee as the promising personality. Shi yasa in all abin da na ji nan, ni dai na ce no, don't just give up and just move on. To, ina son tambaye ka one thing. It seems like story mu zai je baya, question nan ga maybe ya kai ka baya kaɗan, amma I think it should be okay. Ya ake ganin skit or content creator? Wani conception, wani misconception ke tare da ko ya ake ganin ka kaman kai ne wa? Don na ji story ka ɗazu kaman wani boy da ke ce shi bai da kuɗi. Domin Yanzu kake ba da nake feel impact da kuke feel daga cikin zangonninmu, especially in ka samu exposure kadan, ko wana gan kana da kudi, ya zuwa ana karban kudi, wana pressure. How do people see you? Wani irin tunani ake muku as a content creator and also skit maker?
As for me, example na zan ba ki. Na saka da muka shigo, na saka ban na park lori na. Because ka gane poce
Definitely.
dangan cikin nan ne. Kuma Allah ne.
Haka ne.
Kuma abin nake yi nake ba society. Allah ban muryan da na fito na yin magana, ina samun taimakon nan hannu brothers mun da ke Ghana, ke Turai, suke support. Isa ni ina komai duka transparent ne, ban boyewa. So other parts sun san ina da shi da nake yi, kuma dai wani ni nake yi, shi ke sa su zo kusa da ni don shi su tambaye ni in ba su. Amma in na zama duba business da nake yi da kuɗi nake ba mutane da matana, wallahi izan wannan aikin nan bai ba wannan kuɗi nan.
Bai tally.
Sam. Isa ni na tambaye kamar na samu kuɗi na. Shi ce maka cikin bankin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. That's sure. That's for sure. That's for sure. That's interesting. Na ce, my follow-up question. Yanzu platform ka ya girma. Ka zama brand Maka Maka. Ka zama brand. To, in ka duba cikin Ghana, cikin zangonninmu, especially cikin Nima inda ka fito, wani policy ko wani changes in ka samu opportunity za ka iya ka yi, wani changes guda da ke kai idonka kamar no with branding nan ga as Maka Maka, wani sakiya za ka iya ka yi cikin zangonninmu, especially cikin Nima inda ka fito?
Okay. Sakiyan da zan faɗi ne, na ce kamar yana sai kan abu uku ne. Na farko, na ce ghetto youths. Yau ka zo ghetto, ka ga yaran mu da yawa ana zaune ghetto, ana pass time, ana komai. Amma abin da ke min kyau lamarin ghetto, aka ji kiran sallah, an je an yi sallah. Da yawansu ba abin yi no. Da yawansu ba abin yi ne. Wallahi, in za ka samu musu abin yi, ba wanda ya zama ghetto yana pass time kamar unguwa na bakin gota. Sannan ni na samu wani babban yau na ce Maka Maka, me zan iya ba yan ghetto ko dai unguwanka? Na ce all I need motorcycles, abubuwa a rarraba ba boys mu. A buɗe office. A day zo ka yi ka. Motorcycle nan je ka shi kayan bola. A week zo ka yi sales ka. Motorcycle je ka shi kaya yau. A day zo ka yi sales ka. To ghetto youth kenan. Because we need work. Muna neman aiki. Ana neman aiki. Akwai family skill. Ba dai an da zama dai ba ne, brother. Ba abin yi ne, ba aikin yi, ba aikin yi ne. Sometimes ina iya fita gidana domin inda nake, ina bakin moto na ma ni ban zama cikinsu. Ina zama bisa gidana ne. Sai ina iya zama wurin nan, ina duban environment na. In ce kamar "Hey Allah, Maka Maka, wa zai kai ni wani babban mai kuɗi ko wa zai kai ni wurin wani mutum da zai na sponsor na. Ni in sake lamarin mutane ganga." Ban samu. Kuma ni ba mai shige shige ba ne. Na biyun shi kuma target na bani shine mata. Wani irin mata? Mata da aka mutu aka bar musu yara. Bro, ba easy ba ne. Na wish in samu wani babba ko wani mai kuɗi ko wani sarki ce Maka Maka, na baka five plots or seven plots ganga, me za ka yi da shi? Abin da zan yi da shi kawai ne zan giggina, I think zan gina chamber hall, chamber hall or single room, single room kai. Matan da aka mutu aka bar musu yara duka da suke gidan high da ake damun su duka. Bro, ki je ki zama cikin gidan ganga.
Zama ɗaki na amma na baki 2 years. 2 years nan in baki try kin nemi kuɗi kin rent sabon ɗaki ba, kin bar min ɗaki na. Kin bar min gidana. Amma to my mind, to hankali duka na baka ne, kana ciki ne. Amma ce ma zama cikin nan, ka zama cikin dai ne.
Shi ya rauni.
Ya rauni. Bro, matan mu da suka aka mutu aka bar musu maza duka. In suka fita neman taimako duka, ana try ana amfani da su sannan a ba su kuɗin nan.
Bai yi ba.
Akwai wata da ta zo wurina, mijinta big man ne cikin unguwa, ban kira sunan shi ba. Da ya rasu, wife shi, abokin shi da ta neman taimako wurin abokin nan. Muka ce ba shi na yi, yanzu ki kawai na yi, bari mu yi harka sai so mu baki na baki. Wallahi lahazim. Ina cikin ɗaki na kan cikin glass. Ɗaki na akwai camera. Ina zaune haka ina duban tana zuwa tana kuka, ta hold riganta, ta yi nage. Shi na ah, ba matan wani kaza ke ba. Ta buga ƙofa ta buɗe ƙofar nan because na san abin da ya kawo ta. A cikin ɗaki na shi na kunna live TikTok. Shi na address issue nan with hankali na. Kaza, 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 kaza ne. Cikin dare nan na raise 10,000 Ghana cedis.
Wow.
10,000 Ghana cedis na raise wannan cikin dare nan no. The next day shi na bi ta gida. Ce amarya na ki shi wurina amma shi ba ni nan ba fita faɗi mi. Ce kamar yi maka maka kasan da ba mijina kaza. Kuma fira na kuruma kan nan ne.
audience ka Viewers.
Shi ba damuwa. Mini problem ki yaran school na suke yau school na school fees manyan biya is too much. Ce ya mu yau ta mu sake school. Shine na ja su mu sake school. Na biya musu admission su da suka fara school. So ni problem duka shine widows, marayu, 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 marayu manne su. In zama mace ta samu tsayawa wurin kwana mai kyau, yaran nan rayuwar su a kyau. Eh, so youth aka samu musu aiki in suna yi, marayu aka samu musu aiki da aka ba mu da wurin kwana suna yi, wallahi we are okay. Ni that's my target na kenan.
Sure. Wow. That's very interesting. Influencers in garinmu, in fact, firan ya bari I'm looking down, but it's very serious. Shi sa masu kuɗin gari, influencers, this is the call. Maka Maka, he's making a call. I put the challenge out there to you, manyanmu cikin zangonninmu. Akwai masu shi da za su iya su yi fiye da abin da yake faɗi wanga. Don Allah sa hannu ya so a taimaka ma bawan Allah ga ya achieve aim shi. Kuma abin da yake faɗi wanga duka, not for himself, not for his kids. Not for himself, not for his kids. Ba family shi ba, ba ma kan shi ba o. Ina tunanin mutane da aka bar musu yaya da mazan da ba su aiki. The same Zongo youth da mu kuma muke so mu change life su da suke zama ghetto 24/7, ana zama base ba abin yi. Kuma akwai ƙarfi da za a yi wani abu. Batun su yake yi. He is not talking about himself. Ba kan shi yake ma tunani ba. Ina ma mutanen unguwa, mutanen gari tunani. Shi sa za a sa mishi hannu. And I'm very sure ya achieve abin da yake tsammani duka, insha Allah. Burin shi a cika. I'm very hopeful on that. Mai gida, shi sa what will be your last message as matashin da kake zuwa? Yanzu ka zama brand Maka Maka. Waɗansu kuma na duba up to kai, suna son su zama kaman ka. Ka understand? Wani advice kake da shi musu? Sannan kuma wani advice kake da shi ma mu Zongo youth duka, both manya da yara, ka ba mu?
Abin da shi faɗi mai shine Eh, shine yau nan ga na zaune nan ganga.
Ga kameran ka.
Ina batun a sake a yi komi, kuma na sa abin kunni, kunni biyu duka. Kar ku duba da wannan kamar na sa abin kunni amma na so cika ina son in play as a good boy. No, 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 no. Kar ku duba da wannan. Maka Maka shi mai son life ne, ni mai son life ne. Yeah. Wannan aside. Na biyun shi, broken home. Broken home yana kawo problem. Yana kawo problem. Komi ya, komi ya, akwai rabuwa. Isa mazan mu, mu yi hankuri da matan mu. Matan mu kuma su yi hankuri da mu. Kuma sannan mace ko dai namiji, in ka bari aure, yaranka, kar ka karɓi yaranka hannun matanka. Because no one like mother. Mace Ta iya ta zama ta duba yaranta. Kuma in zai dai maka ko manka ko akwai matanka, second wife ka, ta duba maka yaranka nan, wannan nan karya ne. Isa amma kai needful kuɗin abinci ko ka provide ka ba yare. Isa lamarin broken home yana kawo problem fa, shi ke bar yara da yawa ake bar gida ake zuwa street da sauri. Ka understand ne, brother? Na biyu shi kuma, abin da ke shi faɗi ma youth shine yaro komai ya baka jin magana, ka zama takardar duka. Kiri sallah. Bayan sallah, komin daren ya ke tara ka je gida, buga ƙofa, ce away na zo, ko biyar ko dai na zo, an yi ci abinci gida. Ita zuwa gida kawai ta zama ghetto too much ko base too much. Zo gida, visit gida. Ina kamar kuma ya ta encourage mu. More muna tuna kaman ba no mun bar wani abu baya. Da mizan yaro fito street yana kamar, "Hey, ni na bar gida ya jima."
Ni kaɗai ne.
Sa ni kaɗai ne, ba kowa, karya yake yi, wallahi karya ne. Akwai manka, akwai babanka, akwai yayan manka, akwai yayan babanka. Kuma yau kana wasu da yawa wajen nan, da yawa an ci gadon su ne. Yara da yawa ya hauka wasu titi ne duka. Da yawa an saka drugs, ba drugs da ba no, bro. Da yawan su tuni hankali na. Kaga yau turawan mu da yawa ake cin wasa saka wannan, da yawan su mayu ne turawan nan. Bature ya yi bata ka. Kuma ana zama kan gadon wani. In dai magana ya bata shi. Isa mutum dai ko asa yaro dai ka tashi dai zama yaro din da aka ce ma zama zama, tashi tashi. Ita zuwa gida kuma kana duban yayanka gida.
Masha Allah, that's very interesting. To yanzu an nominating ka as a promising personality daga Alkhairi Award. Ina son ka gwada ma mutane yanda za su yi su vote maka da kuma short code ka. So su san, oh, kai ka cire phone ka ka duba inda yana kan phone ka. So ka educate mutane yanda za a vote maka. It's very important. Saboda in da mu fly video ka sa wannan kasa don that will be the best thing. So a iya a vote maka.
Gaskiya ne.
So it's very, very important.
Isa bayan Allah ya min kaman kun ji magana ya fito bakin duka. All I need, vote. Bayan Allah. Na san aka vote mini awardin ga, insha ma Allah na ci.
Eh, ni na vote maka.
Da iko su Allah, brother, na yarda. Ko na yarda. Isa I think na post shi kan hall na. Eh, na post shi kan hall na.
Eh, mu kuma muna so shi
Na kan son shi na ganga. Okay, fine. Okay. Na ga vote ma Maka Maka. Short code nan ka dial *920*5#. In ka kare shi ka sa 1308. To an kawo maka. Eh, an kawo maka the numbers of voting daga vote ba ka ba Maka Maka. One vote 2 cedi ne. One vote 2 cedi ne. Sai ka vote from, kamar from 19, nine, ko from one vote 2 cedi ne. Sai in ka vote ko da 200 Ghana, ko da 300 Ghana, ko da 400 Ghana. Abi okay. Ina need vote.
Insha Allah.
Ina need ku wa Allah ku vote ku bani. Award ganga ya saka ma ya push na gaba. Ya push na gaba kuma na zo shi kuma dole kuma cikin gona kuma da celebrating shi. Cikin su Allah.
For sure. For sure.
Eh.
For sure. Viewers, kun ji yau ni da guest na nan ga Abdulrashid Muhammad, aka Maka Maka. In fact, na ji daɗin story shi. Ban follow shi kan social media, amma from nan gaskiya na je in follow shi kan social media. He is very, very interesting personality. Isa ina fata kuma ina roƙon ku, ku vote mishi domin award nan is coming off in December. It's a big event. An je a ba su award nan daga National Theatre, I think. Yes, National Theatre. Shi sa ku fara vote nan tun yanzu har wannan lokaci ya kai, kuma insha Allah na san zai samu wannan award domin aikin da yake yi nan ya kamata ya continue. Ya samu recognition the whole world. A san kama akwai wani mutum haka da yake concern with Zongo youth. Kuma issues da ya raise da kuma Messages da ya send across are very, very, very important and vital. Kuma it seems like ya san ciwon garin shi, ya san abin da ke cikin garin shi Niman nan. And I think he deserve everything with regards to the award. Shi yasa ku yi hankuri ku vote mishi. And this has been Voice of Zongo on IBG Studio with your favorite and one and only host, Honorable Ufailu Sani Shekwarere. Na yi muku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko da akwai abin?
Eh, akwai abin faɗi wani.
No problem, ga camera, kai ka faɗi.
To, na farko na ce kamar ina gaida wani mutane suka nominate na wanga award ga, Allah ya sa albarka, Allah ya biya bukatun, Allah ya cika muku niyyan ku. Sannan kuma masoyi na Sise, Allah ya kiyaye ka. Shaggy Benson, Allah ya kiyaye ka. Sarki na, sarkin gaskiya, Elegege, Allah ya kara ka. Da issue ne zo, da aka zo ake so a kama ni, a buga ni, a yi kaza duka, Elegege sarki shi saya mini. Issue nan ga ci su Allah ya yi shiru. Na fudu shi, Alhaji Abbas, Alhaji Abbas, mai kuɗi mai zuciya, mai shi kuma ya sama youth. Na cuce ka ta kowane hanya ne, ba su saya maka duka, komi na shiru ci su Allah. Sannan ku follow mu kuma Maka Maka Skits. Bayan Allah ku promote wannan kuma ku ba ni insha Allah. Isa kun ji ni, ni naku Abdulrashid aka Confidence Boy aka Maka Maka. Don't watch me what TV maki ba Allah bane. Atamfo Nyame, ama ŋmati ma ŋmati mo pi mo pi. Salam alaikum.
Masha Allah. Gashi, cameraman na smile. You know. Masha Allah, that's very great. That's very interesting. Shi yasa na sign off. Salamu alaikum wa rahmatullah.